Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Aliyu Umar Sola, wanda aka fi sani da Aliyu Sola. Ni Bafulatanin Adamawa ne State. To ai ka san shi harkan fim bai ce sai Bahaushe ba ko Bafulatani ko Babarbare. A harkan fim kawai duk wanda ya ga yana da future akan harkan fim zai iya yi, ba sai wani yare ba. Gaskiya ba zan iya ce ga yanda aka yi na tsinci kaina akan harkan fina-finan Hausa ba. Kawai kwatsam ne na tsinci kaina a cikin harkar. To gaskiya a yanda aka yi na kasance ni producer kuma ina acting. A zahirin gaskiya dai ni asali na ina ɗaukan nauyin fina-finai. An je ana yi min aiki na, to wa'anda jaruman da na ɗauko suna min aiki na, sai na kalla gaskiya ba sa yi min aikin yanda nake so. But kawai da na ga ba sa yi min aikin yanda nake so, na ga cewa ni ma menene zai hana ni acting nan? To bari in gwada mana. Na shawarci darekta na, ya ce me za a iya gwadawa. To ina gwadawa ma sai na ga ma na ba da fiye da kaso 70 ma cikin 100 na abin da ake buƙata a aikin. Ka san wai Hausawa suna cewa in ana yi za a saba. Gaskiya baya bani wani wahala. Gaskiya na fuskanci nasarori da yawa marasa ma adadi zan ce. Saboda a dalilin harkan fim na haɗu da mutanen da ban taɓa tunanin zan haɗu da su ba. Sannan na samu alkhairin da ban taɓa tunanin zan same shi a harkan fim ba. Eh to gaskiya alherin da na taɓa haɗuwa da shi shine akwai wata wacce ta taɓa kallon fim nawa, da ta kalla akwai wani scene da ya burge ta, wanda misali kamar cewa ni ne dai da matata. Ha'a, matata ne na zo da abokanai na akan cewa nake ce mata ki girka min abu mai daɗi, zan zo da abokanai na mu ci. Da muka zo kuma na tadda ta girka mini kunu. To sai ya kasance tsawon kwana 3 ba abin da ake girkawa a gidan sai kunu. To gaskiya da abin ya burge ta shine ta taɓa haɗuwa da ni a Abuja, mun haɗu a airport. Gaskiya ta yi min kyautan 200,000. To wannan kyauta ne na farko wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Sannan kuma shi ma ina ƙirga shi cikin nasarori da na samu a cikin harkar fim. Gaskiya a harkar fim na Hausa na fuskanci ƙalubale da dama. Don in tabbatar ma akwai wani jarumi a Kaduna wanda ma na ma taɓa biyansa kuɗi akan zai zo ya yi min aiki. Daga baya da aikin aka sa lokaci kuma aka ɗaga, ya ce wallahi sai na ƙara biyansa, in ba haka ba zai zo ya yi min aiki ba. To ƙarshen ta dai ina mai tabbatar ma sanda na ƙara biyansa kafin ya zo ya yi min aiki. Sannan kuma bayan nan na haɗu da matsalan jarumai dai kai kan wanda na ɗauko, wanda dai kai kam aƙalla dai mutane inda ake shooting idan aka zo cikin gida ana wani abu, za a kalla suna surutu. To duk abin da za a yi su fa jarumai ba za a ga laifinsu ba. Laifin da za a ɗaura ma executive producer ne. To gaskiya wa'annan su ne zan ce ƙalubale da na taɓa fuskanta. To gaskiya dai ina tunanin shi ne ya expire da ni, don kafin shi na yi harka da jarumai da dama. Sannan kuma ba wanda ya taɓa yi min haka gaskiya sai shi. Gaskiya a ƙalubale dai zan ce na fuskanta. To amma ka ga duk abin da mutum zai yi a rayuwa, babu abin da za ka yi ba tare da an yi magana ba, kuma ƙalubale sai ka fuskanta. Don wasu suna ɗauka ne idan ma mutum ya riga da ya shigo harkar fim, to ya riga da ya lalace ne, meaning kaman ya ma daina yin addini a rayuwansa gaba ɗaya. Suna ɗaukan ɗan fim kaman mutumin banza ne. To gaskiya irin ƙalubale irin wannan dai ba za a rasa ba, saboda ka san ko da ba ka yi wa kowa magana, to kowa fa sai ya yi maka magana kuma za a kula ka. To irin wannan gaskiya ba sa damuna. Gaskiya a Abin da zan yi kira ga iyaye maza ko mata waɗanda suke hana 'ya'yansu su yi wannan harkan, to gaskiya suna da dalilinsu. Ka san babu abin da ake yi mara dalili, kome da ake yinsa yana da dalili. To but yarinya gaskiya in dai aka hana ki zuwa harkar fim, tunda albarka za ki fita nema, gaskiya yana da kyau ki yi ƙoƙari sai kin shawo kan iyayenki. In sun amince to sai ki, in kuma ba su amince ba, gaskiya a iya shawara na shine ki hakura. Sannan duk wani matashi da yake son ya yi fim, ya tabbatar da cewa gaskiya fim ba a yin sa ba tare da sana'a ba. In dai za ka yi fim, sai kana da sana'a. Muddin baka da sana'a, ba za ka iya yin fim ba, saboda fim yana buƙatan jari, yana buƙatan kuɗi, kuɗi kuma ba wai kuɗi 'yan kaɗan ba. To shi yasa gaskiya in dai za ka yi harkan fim, to yana da kyau a ce kana da jari kuma kana da kyakkyawar sana'a, wanda idan fa ba a aiki to za ka tafi wajen sana'anka. Because of in ka duba yanzu gaba mu executive producers ko actors ko waye, babu jarumin da bai da sana'a. Saboda ai shi fim ba a lokacin da ka shiga a lokacin ne zai fara kawo maka kuɗi ba, sai in Allah ya sa duniya ta san ka, sannan fa ka fahimci ya abin yake. Shawara dai da zan ba wa matasa shine a nemi abin yi, a nemi sana'a. In ma kuma kana son harkan fim, to ka tabbatar da cewa kana da sana'anka, wanda idan babu fim za ka koma ga sana'anka. In dai ka ga mutum ɗan iska ne ko mara kunya ne, to gaskiya tun ma kafin ya fara harkan fim ɗan iska ne. In kuma ka ga mutum kamili, to tun kafin ya fara fim gaskiya yana tsare mutuncinsa. Ai yanzu mutane da yawa suna nan a cikin harkar fim, amma babu wani mutumi da aka taɓa, akwai wanda ba a taɓa yin magana an ce wane cewa ɗan iska ne ko yana lalata tarbiyya ba. In ka ga mutum yana iskanci a cikin harkar fim, to gaskiya ko mace ko namiji, tun tana gidansu ko tun yana gidansu bai fara harkar fim ba, yana harkar iskanci. Gaskiya ina da aure, ina da aure, ina da mata guda biyu, ina da yara guda uku. To gaskiya a dai yanzu ba ni da niyyar yin aure. To amma ka san shi Allah, aure nufi ne na Ubangiji. Gaskiya a yanzu dai mata na biyu sun wadace ni, kuma ka san ba a haɗa sana'a da kuma soyayya. Gaskiya acting da ya fi burge ni a cikin ni da matata, akwai lokacin da mahaifin matata ya kira ni, da ya kira ni yake ce min ai ga takardar saki wanda aka rubuta kuma ba ni na rubuta ba. To a wajen gaskiya na danne ne kawai, sai dai inda nake ce da Allah Alhaji ka taimaka min, wallahi ba ni na saki matata ba, a bani matata mu koma zaman aure kamar yadda muka saba. To gaskiya wannan acting, wannan scene ɗin yana burge ni sosai kuma na ji daɗin sa. Gaskiya insha Allahu akwai fina-finai da suke zuwa nan gaba, kaman Makullin Sirri zango na biyu, sannan kuma akwai Akasin So wanda yana nan tafi insha Allahu babu jimawa. Gaskiya akwai jan hankali da zan yi wa masu kallo, don a cikin masu kallo ma ni akwai wanda ya taɓa kira na ya zage ni. Ya kalli a takardan saki a cikin wani fim nawa. To da ya kalli takardan saki a lokacin da fim ɗin zai kare, a lokacin aka nuna matar tawa ta samu takardan saki. To da ya kira ni ya fara ce min dan kazan kazan ka me yasa ka sake ta? To gaskiya wancan abun ya ɓata min rai sosai. To amma daga baya na mai da komai ba komai ba, saboda fahimtar mutane bai zamo ɗaya ba. Da kuma akwai masu kira na su yi min fatan alkhairi, to su ma ina musu fatan alkhairi kamar yadda suke min. Allah ya bar zumunci. Bisalam.